Bakin zaren da samun haske hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shiri na Siyasar Najeriya a Yau. Shiri ne da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na PNB da ke zuwa muku kai tsaye zuwa duk inda kuke a nan babban birnin tarayyar Abuja. Kuma wannan shiri na Siyasar Najeriya a Yau mukan taɓo mu waiwaye irin abin nan da akan ce waiwaye adon tafiya. Mu ƙara dabulbo wasu al'amura da suka shafi rayuwar ƙasar nan. Tun watannin baya, lokacin da shugaba Ahmed Bola Tinubu ya naɗa shugaban hukumar zaɓe, wato Farfesa Amupitan, aka yi ta surutu akan naɗinsa, ba wai akan ƙwarewarsa ba, a'a, akan shin mutane suna zai iya yi ma mutane adalci, ganin irin mahimmancin da ke tare da wannan mukami a harkokin siyasar ƙasar nan. Duka mun sani cewa za a ce ai duk su ma shugabannin da suka gabata babu wanda ba a yi mishi irin wannan yarfen ba, amma dai shi na wannan an haɗa shi ana danganta shi daga wani abu da ya shafi addini ko ƙabilanci, wanda ake zargin cewa ya yi waɗannan furutai waɗanda ake ganin cewa anya kuwa irin wanda ya yi wannan furuci a lokacin da baya da wani mukami shine a yanzu, ko in ce baya da wani mukamin siyasa, shine a yanzu za a ɗauke shi kacokan a bashi wannan hukuma wanda jama'a suke ganin cewa ba ƙanƙanin mukami ba ne a tarihin dimokuraɗiyya a ƙasar mu ta haihuwa, wato Najeriya. Shin irin waɗannan mutane da suke irin waɗannan zargi kafin samu mukamai, kuma suke sukan wani addini ko wani kabila irin wannan al'amari, su ne za a ba su mukami irin wannan? Wannan shi ya jawo hankalin ɗaya daga cikin ƙungiyoyin addinin Musulunci suka yi bullan murci ta ganin cewa anya kuwa akwai buƙatar, babu buƙatar sake lale akan wannan naɗi da aka yi ma wannan farfesa. Gashi dai farfesa ne mai mukamin farfesa a jami'a, kuma mai wanda ya kware a harkokin shari'a da sauran abubuwan da suka shafinci rayuwar al'umma da rayuwar ɗan adam, amma kuma sai gashi ana zargin shi da irin waɗannan kalamai akan wasu mabiya addinai a ƙasar haihuwar mu Najeriya. Shine ɗaya daga cikin, kamar yadda muka bayyana, ɗaya daga cikin mabiya waɗannan addini suke ƙungiya suke cewa kam gaskiya suna ganin cewa har yanzu suna nan akan bakansu, wannan mutum, wannan ɗan taliki da aka baiwa wannan mukami bai cancanci ya riƙe wannan mukami ba, ba don koyi ba saboda suna tsoron cewa kare amfani da irin wannan ɗabi'a tasa da irin wannan al'ada tasa ya ci gaba da aiwatar da musu rashin adalci a cikin harkokinsa na hukumar zaɓe. Don haka baya da za a yi mu ɗauki irin wannan al'amari a bar shi da irin wannan al'amari ba tare da an tantance shi ba. Don haka suke ganin cewa ai bai kamata a amince mishi da wannan mukami ba. To, domin tattauna wannan al'amari mun gayyato ɗaya daga cikin 'yan siyasar ƙasar nan, wato Malam ko kuma Honorable Said Hassan, domin ɗan jam'iyyar APC ne, kuma har yanzu ina jin yana cikinta, da kuma ina jin kuma bai da niyyar fita a cikinta, ko ba haka wani malam? Amma kuma shi yana duban al'amura yadda suke, shin al'amuran nan sun dace ko ba su dace ba, shin sun isa a A ci gaba da tattauna a kansu koko a'a, akwai buƙatar ɗaukan matakan da suka wajaba domin tabbatar da ganin cewar sun dace da yanayin al'umma a ƙasar nan, ta yadda kowa zai ce yadda aka yi. Kowa ya san a mukamin shugaban hukumar zaɓe, shugaba ne wanda ya kamata a ce ya kasance baya da wani guntun kashi, ba a zargin shi da komai. Ko da yake za a ce ai ƙwararre ne a wajen aikin gwamnati ko aikin hukuma ko aikin jama'a, ko kuma a'a, ƙwararre ne saboda in ka dubi a karatun da ya yi, ya kai har mukamin farfesa. Sai ana ganin cewa ai wannan bai isa ba, tunda kila yana da wani abu, wani burbushi na jin kyashi ko kuma burbushi na nuna bambanci, ko na addini ko na yare ko na ɓangaranci. Sai ana ganin cewa irin wannan mukami na hukumar zaɓe bai kamata a ce irinsu ne suka aka ba su ba. Kuma an jawo hankalin shugaban ƙasa, an jawo hankalin jam'iyyar ku ta APC, an jawo hankalin gwamnatin tarayya domin su yi la'akari da abin da, domin 'yan hamayya suna ta surutai, ko da ke wasu masu farar adawa ce, amma dai sun yi surutai, sun yi korafi. Kai ya kake ganin irin wannan al'amari?
To alhamdulillah, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Shi dai Profesa mutum ne ƙwararre wurin aiki da kuma al'amura na yau da kullum. Za ka ga cewa yana da jajircewa gurin abin da aka yi assigning ɗinsa ko kuma wani mukami da yake riƙewa a university. So mutum ne wanda shi yakan fito da gaskiyarsa. To amma shi dama ƙabilanci da kuma wani ra'ayinka ba zai gushe ba daga jikinka saboda yankin da ka fito, wata kana da wata aƙida da kake so zaka bayyana ta a cikin al'umma. Saboda haka maganganu, ya yi maganganu da yawa a baya wanda bai taɓa zaton cewa zai samu wannan babban mukami ba na wanda zai jagoranci wani abu a Najeriya ko kuma ya jagoranci wani shugabanci, kamar domin yanzu wannan alƙalanci ne aka bashi na Najeriya, domin ko alƙalanci ne aka baka na football field ka zama referee, idan har magoya bayan guda biyu ba su gamsu da nagartarka ba, na nuna cewa a baya dama ka yi wasu maganganu, ka soki gwamnati, kuma ka faɗi wani abubuwa wanda ya saɓanin irin waɗannan abubuwan da suka zo har yau ka ɗare wannan mulki a jagorancin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To dole ka ga cewa an sami ƙorafe-ƙorafe da yawa. To amma ni wannan ƙorafin bana ganin cewa zai haifar da wani ɗa mai ido. Dole dama a yi ƙorafi a kansa saboda ana ganin shugaban ƙasa ya kawo shi ne domin ya cimma wata burinsa na cewa wannan mutum a duk ƙorafin da yake yi yana kare wani ƙabila ne ko kuma wani yanki, yana bambanta wani yanki da a lokacin da yake wannan ƙorafin bai san zai riƙe wannan hukuma ba ta INEC. So yanzu dai muna ganin cewa saboda jajircewa shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bai duba wannan maganganun da ya a baya ba, saboda shi kansa shugaban ƙasa akwai jaridu da yawa da suka fito da wanda yake nuna cewa bai yadda da dunkulallen Najeriya guda ɗaya ba. So kaga irin waɗannan abubuwan duk an yi amfani da su wajen fagen siyasa don a ga an kawar da shugaban ƙasa kar ya zo wannan kujerar. To da yake mulki na Ubangiji ne, Allah ke ba da shi, ya zo ya samu wannan mulki da ƙorafe-ƙorafe na shugabanni na soja wanda duk aka rinka yi. To shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yakan duba fikirar mutum da basirarka. Wato duk da ka tada ƙayar baya, wani basira ce da kake da ita, to ya kamata a ce a jawo ka a jiki. Shi shugaba mai fikira haka yake, idan ya ganka kai mai yawan tada ƙayar baya ne da rashin yadda da wasu abubuwa da ake yi a ƙasa, so za a iya jawo ka a baka wani shugabanci don a ga yaya za ka gudanar da wannan shugabancin. So yanzu al'umma na ƙasa masu ƙorafi kamar ƙungiya ta addinin Musulunci da ta fito ta can yankin kudancin Najeriya da tsakiyar Najeriya suka fito suka nuna rashin aminta da shi profesa, domin ana ganin kaman ba zai haifar da gaskiya ba, saboda wannan ɓangare na shi ɓangare ne na alƙalinta, kuma alƙalintar shugabanci. Saboda haka suna ganin kaman zai fi ba da fifiko a gurin shi shugaba da ya naɗa shi wannan mulkin. To ba su san profesa ba. Profesa mutum ne mai tsatsauran ra'ayi.
Mutum ne jajirtacce, mutum ne mai sanin ya kamata, mutum ne mai sanin aiki, mutum ne wanda ya san cancanta da dacewa da sanin makama aikinsa. Zai yi wahala ya maimaita irin magana da ya faɗa a baki, ya zo ya maida ita in terms of practical implementation, ya ce ya yi ta ga shugabanni ko kuma ya yi ta da wata jam'iyya, ko yana goyon bayan wani shugaba, ko kuma yana goyon wani wata jam'iyya. Ina ganin mutane sun sami ɗan saɓani don yawan maganganun nan da ya yi. Rashin mulki ne a hannunsa, amma yanzu zaka ga ko yanzu yanda ya fara fitar da wasu ayyuka a hukumar INEC da kuma daidaitawa da za a yi yanzu, kaman a birnin tarayya Abuja, zaka ga akwai jam'iyya ta Labour Party wadda tana kotu, amma 'yan jam'iyyar sun kawo korafi ya ba su ga a jadawalin shi sabunta wato logo nasu a jikin ballot paper ba. So ya tura a sakatariya mai magana da yawun ita INEC ta birnin tarayya don ta wayar a gidan talabijin da rediyo, inda ta yi magana ta nuna cewa ai duk abin da yake cikin, duk da INEC is independent body, so INEC ba ta da hurumin da za abu da aka kai shi kotu ta ce za ta yi aiki da shi. Dole duk inda ita jam'iyya ta riga ta kai je kotu, so ba ta cikin jadawalin da za a fitar da shi na masu kaɗa ƙuri'a. Saboda haka dole sai kotu ta wanke su, ba su da wani abu. To irin waɗannan abubuwan ka duba zaka ga jajircewa ce. Shi kuma opposition party, mutane zaka gani suna ganin kamar cewa a'a, wannan na ƙasa ne dan a lalata musu jam'iyya. So dole zai fito, za a fito masa da ƙorafe-ƙorafe wanda da yayi, wanda ma bai yi ba, duk zai dole ya haƙuri ya yi absorbing ɗin wannan shock ɗin da zai riƙe ta, ya ga cewa ya gudanar da aiki yanda ya kamata, kuma ya ba da cancanta da dacewa da sanin makama aiki da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bashi.
To, bari mu ɗan koma baya kiris. Ka san ita wannan ƙungiya ta ita Muslim Public Affairs Center da ta kawo wannan korafi ko ta sake tawo da wannan korafi a daidai wannan lokaci. Ta ba da misali da lokacin da aka taso ƙasar nan ca a shekara ta 2020 akan wasu abubuwa, wasu mataki da ya ɗauka kan wasu shari'o'i. Ba ganin cewa akwai hujjan cewa yana da naƙasa wajen aiwatar da wasu abubuwa, tun a wancan lokaci shekara ta 2020 ake korafi a kansa? Ba ganin cewa wannan ma ƙarin korafi ne da wasu ƙungiyar musulmi suka ga cewa kan ba zai musu adalci ba?
To alhamdulillah, in ka tsaya ka duba zaka ga cewa shi professor a duk inda a lokacin da aka kawo wannan korafi a 2020, zaka ga ita shari'a saɓanin hankali ce. A kullum duk wanda ba a yi masa daidai ba zai ga cewa ba a kyauta masa ba. So saboda haka a wannan lokacin zaka ga cewa ya yi abin da ya dace a lokacin da duk aka kawo waɗannan ƙorafe-ƙorafe na a gaban kotu. Ya duba, an duba tsari na constitution, abin da ya bayar da sakin layi da kuma ɗaura layi da baka, duk ya duba ya ga cewa menene ya cancanta a yi, wanda bai compromise ba. Abin da al'umma suke so, idan suka zo kotu, aka kawo ka gaban kotu, to dole shi ba alƙalin ba ne zai yanke hukunci a ra'ayinsa. Zai yanke hukunci ne a ra'ayin da constitution ya tsara. Saboda haka duk inda ka sauka daga kan constitution, to wannan an tabbatar da cewa akwai cin zarafi, akwai zalunci, akwai ka dakule ka ci hakkin mutum, zaka iya ɗaga ƙararka a gaba. So wannan ba shi ba ne zai zama cewa shine alƙalin kotun gaba. In ya dakure ka a gaba, kana da damar da zaka ɗaga. To wannan ƙorafe-ƙorafe da aka yi akan professor, ni ban ga wani aibinsa ba kuma.
Ba ka ga aibin ƙorafe-ƙorafe ba ne koko?
Ni ban ga aibin.
Ba ga dai dalilin yin ƙorafin ba.
Yau ban ga dalilin yin wannan ƙorafi ba a wannan lokacin, kuma dama zai ga waɗannan irin ƙorafe-ƙorafen, kuma duk wanda aka kawo a wannan lokacin, su ma wata ƙungiya za su fito su nuna cewa ba su aminta da wannan ƙorafin ba. Saboda wannan ƙorafi, abin da ya faɗa a baya, sai a bari a ga yanzu abin da matakin da ya fara ɗauka don ya ga an daidaita ita hukumar zaɓe, ta zamanto cewa an daina wani post election ko pre-election, wato dole sai an tantance. Yanzu ko waɗannan e-registration ɗin da ake yi, babu wani alfarma, pin ne za a tura maka, ka yi clicking ka fitar da.
sabunta katinka na cewa kai ɗan jam'iyya guri ne. Ba yanda za a yi kana rana tsaka ka je ka samu wani a ce za a rubuta maka kati na jam'iyya. To duk irin waɗannan abubuwan Profesa yanzu ya fara gyara ita hukumar zaɓe a tantance. Yanzu akwai inda ake magana cewa ya yi magana cewa ita hukumar ma zaɓe abubuwa kamar sun yi mata yawa, ya kamata a buɗa ta, ya zamanto cewa wajen registration ga baki ɗaya na jam'iyya ya fita ma daga cikin jam'iyyar ita INEC, a buɗe wani body daban. Sannan kuma ƙorafe-ƙorafe na zuwa kotu shi ma a yage shi, a fitar da shi da wani ɓangare daban, sannan kuma shi ya riƙe ɓangarensa na Mulki, a gudanar da mulki.
mulki.
To irin waɗannan abubuwan shine dama muke buƙata, ya zamanto cewa an gyara Electoral Act ɗin, ya zamanto cewa akwai division of labor, kowa ya ɗauki ɓangarensa, saboda akwai mutane da yawa za ka gansu sun shiga cikin zaɓe har sun ci zaɓe, sannan sai a koma kotu a ce ko kuma takaddunsu na makaranta ba su inganta ba. Wato kaga kenan akwai, za a ce akwai post election kenan, akwai pre election. So bayan election ba za ka kai wani ƙara ba, saboda an riga an yi har an kaɗa. Kafin a kai ƙara za ka kato. Duk irin waɗannan abubuwan an samu matsala a lokacin da ake. To yanzu zuwan Profesa ya jajirce don ya tabbatar da waɗannan abubuwa sun zama.
Kila masu kallon mu a gidan talabijin na PMP za su ce kila Honorable Sa'id Hassan dan jam'iyyar APC ne shi ke ƙoƙarin karewa. Kai ba ganin cewa wannan ƙungiya ta Muslim Public Affairs Center tana da hujja na kawo cewa wannan yana da hadari a bashi wannan mukami, ganin irin wannan tuntuni har yana fa daga cikin waɗanda suka rubuta tun shekara ta 2020 cewa ana nuna bambanci a ƙasar haihuwar mu Najeriya lokacin da shugaba Muhammadu Buhari yake na addini da sauran, haina faɗa ma ƙasashen waje su kawo ɗauki domin a ceci wasu ɓangare a cikin. Ba ganin cewa wannan ma ɓangaranci ne? Duk da yake kai ɗan jam'iyyar APC ne, ba ganin cewa wanda yake da wani abu a zuciyar shi irin wannan shine kuma za a bashi mukami irin na shugaban hukumar zaɓe?
To, Malam Abdullahi, in ka duba ka gani akwai shugaban hukumar jami'an tsaro ta leƙen asirin ƙasa, wato Oke, Mr. Oke, wanda ya riƙe NIA. An same shi da tuhume-tuhume da yawa. Mu a Najeriya wannan kaman tarihi ne yake maimaita kansa.
Kana so ka ce ado ne wannan?
A Najeriya shugabanninmu da yake su duk in ka kalle su za ka ga kowanne yana da kashi a gindinsa. Saboda haka shine muke Duk gashi kuma ba na gari.
duk kashi kuma ba na gari.
Yanzu kamar wannan Oke da nake gaya maka, shugaban hukumar jami'an tsaro na leƙen asirin ƙasa a NIA, an kama shi a Ikoyi da kuɗi naira miliyan 163 a dala. Sannan an kama A, ba Abu ne wanda ya tabbata, da fan euro 28,000 da kuma zunzurutun kuɗi naira ta Najeriya miliyan 23, wanda Federal High Court ta ba da damar a kama shi, shi da iyalansa, wato ma'aurata guda biyu kenan.
Zargi ne ake koko abu ne wanda ya tabbata?
An tuhume su da wannan, suka tsallaka suka bar ƙasar. Amma yau ina gaya maka da wannan abin, shi yana daga cikin nominees na ambassadorial nominees da shugaban ƙasa ya kai. Saboda haka zaka ga wani cabal ne ko kuma wani clique ne nasu na shugabannin Najeriya wanda sai dai kawai a kai Sai du'ai.
Sai du'a'i kenan.
Mu 'yan ƙasa sai dai mai haƙuri. Zaka ga an kawo su. Yanzu akwai inda na ji ana maganar Hadi Sirika, ana Katsina, wasu ƙungiya ta fito. Wato abin da yasa na kawo wannan, ƙungiyoyi da yawa za su fito su wa a professor ca akan wannan hukumar ta INEC da aka bashi dan ba su gamsu da shi ba. Amma muna gani a Najeriya zaka ga mutum ya saci kuɗi, shugaba ne, ya saci kuɗi, gashi an kai shugaban hukuma, har yana ambatan yarsa, yana nuna mata cewa, "Fatima, ki daina kuka, sahabbai ma an ɗaure su." To shin sahabban da aka ɗaure su akan sata Suka yi, sata kuɗin al'umma suka yi ko rubda ciki suka yi da kuɗin al'umma?
Abin da suka aikata kenan?
To kaga irin waɗannan abubuwan sai ka ga gabaki ɗaya hankalinsu ma da ƙwaƙwalwarsu Ba ta aiki, tana canjawa.
ba ta aiki.
Saboda haka irin wannan abin abin takaici ne, ba yanda za a kai shi. Kuma wannan bawan Allah a professor ba kama shi aka yi da almundahana ba, kama shi aka yi, zargi ne ake masa da cewa ana ganin ba zai ba da sahihin Zaɓe ba, ba zai adalci ba.
zai adalci ba.
Domin a wannan yanayi shine determining factor na cewa wannan shine ya ci, wannan shine bai ci ba. So kaga akwai hatsari ga su da yanda suke gani, amma mu abin da muke duba
sai muka ajiye na jam'iyyar APC.
Mu jam'iyyar APC da shugaban ƙasa.
Tuwon ku man ku.
Yawwa, mu muna duba cewa cancanta da dacewa da sanin makamar aiki da kuma yankin da ya fito.
gaba ta kai ku Eh, dama ita ƙungiya bata zarge shi akan rashin iya aiki ba. Ta ma yaba mishi, ƙwararre ne a wajen aiki. Amma ta zarge shi da tana tunanin cewa ba ta da ƙwarin gwiwa na anya zai iya yin al'umma adalci. Ko dama shine kaga nan an zo daidai da batun da kake cewa ƙwararre ne, ya san aikinsa, ya san komai. Amma dai saboda irin wancan furuci da ya yi a baya, sai ana ganin kamar zai shafi ayyukansa na ya yi ma mutane adalci. Ko da kai kanka ka ba da misali da shugaban kasa, shi ma kanshi ya yi wani zargi a irin a baya, kuma amma kuma yanzu ga shi ne shugaban kasa. To kana ganin irin waɗannan zarge-zarge ba za su yi tasiri ba kenan a duka harkokin siyasa, musamman ma na demokuraɗiyya?
To alhamdulillah, waɗannan zarge-zarge zaka ga mutum kafin ya zo wannan kujerar ne yake ganin kaman shi adali ne. Kuma kaman zai iya, shi ma'asumi ne, baya laifi, ba zai iya yi wannan laifin ba. So da zarar kuma watakil abin da ya zo muke masa kyakkyawan zato, zai iya zuwa wannan kujerar a matsayinsa na shugaba, sai ya ga cewa ashe zargin da nake waɗannan mutane a zargi ne wanda ni ne opinion ɗina ne, ra'ayina ne nake bayyanawa, saboda wata matsin namba da na samu a gurin tsohon shugaban ƙasa, na ga kaman yana abu babu adalci. Amma yau da na zo kusa da gwamnatin, sai na ga cewa adalcin daga ni ne, in na ga dama in yi adalcin, in ban ga dama ba zan yi ba. So amma a ɗan pedigree ɗinsa, abubuwan da ya yi a baya a cikin university da kuma shari'a da ya gudanar, so amma a kullum.
Amma fa ka san a wancan lokacin ne fa aka bashi wani aiki shekara ta 2020, har wasu a ƙasar nan suna ganin cewa ya yi kuskure, sun ma nemi ya sauka daga kan mukamin da aka bashi a wancan lokacin, har suka nemi cewa yanzu ita ma wannan ƙungiyar cewa bata ce a kore shi ba, shine suka ce don ya girmama kansa, ya rufa ma kansa asiri da mutuncin kansa da mutuncin ƙasar haihuwarsa da al'ummar Najeriya, step aside, wato ya ajiye mukamin, ya san inda dare ya masa. Ba ganin cewa haka ya kamata shugabanninmu su fara koyo?
Eh to alhamdulillahi, amma tunda a bar shi ya kama ludayin a ga abin da ake zargin sa, saboda wannan Wannan
ka ce ya riga ya kama. Ka ce ya riga ya kama ludayin ai.
Ya kama ludayin, amma kuma ai zaɓuka ne, har yanzu bai wani zaɓe ba sahihi.
Malam Aminu, ka same mu ne? Yawwa, Malam Aminu.
Gani na kallon.
To alhamdulillah, mu ma muna kallon ka garau yanzu. Alhamdulillah, dama muna tattaunawa ne akan naɗin da shugaba Ahmed Bola Tinubu a kwanakin baya, a watannin baya, ya yi ma Farfesa Amupitan akan mukamin shugaban hukumar INEC, waɗanda wasu da 'yan adawa da kuma sauran al'ummar ƙasa suna ganin, har da ƙungiyoyin addinin musulunci suna ganin bai dace ba, saboda wasu furuce-furuce da ya yi a baya da kuma wasu abubuwa da ya faru da shi a baya a lokacin da yake gudanar da ayyukansa. Ban sani ba, duk da kai ɗan farar adawa ne a jam'iyyar PDP a nan yankin Abuja, ban san yadda kake duban wannan al'amari ba.
To al'amari in shugaban ƙasa ya ɗauke ka ko kai kan kai riga ya ba, ai bayan da za a yi, amma dai abin dubawa shine na farko dai kowa ya riga ya sani daga jihar Kwara ya zo, a Kogi ya zo. Kuma kabilarsa kabilar Yarabawa ce. Na biyu kuma kai ma da kana faɗa ana cewa akwai abubuwan da ake zarginsa da ya yi akan issue na addini. To kaga mu magana zaɓe ce, ai mai kyau ba wanka ba kwalliya, ai in dai kana da kyau ba kai ba kwalliya. Zaɓe in ya riga ya shigo aka tafi zaɓe, ƙuri'a in ta kai ƙuri'a ba a rigin a kanta. Mu za mu karɓe da hannu biyu mu je zaɓe. Already dama kafin a ba ya riga ya rantse zai yi adalci. In ya yi kansa, in bai ba kansa, Allah yana gani.
To, Malam Aminu, kila wasu za su ce a ko kun tsorata ne 'yan jam'iyyar adawa kake irin wannan furuci kana ce a je filin daga. Ba ganin wasu za su ce a ta yaya kake wannan magana, ai kuwa Ai an ce in kana da kyau ka ƙara da wanka domin ka ƙara kyau. To kai kuma gashi kana cewa a'a, a ƙyale shi ya ci gaba da ɗarewa kan wannan, ya ci gaba da riƙe ƙwallon mangwaron har sai kun ga abin da ya ture ma buzu naɗi. Ka tsorata kenan, kana ganin cewa ba za ku iya taɓuka wani abu ba?
Ba wai magana tsoro ba ne. A duk mutumin da ya kai matsayin shekarunsa, kana Kirista ne ko kana musulmi, in kana Kirista za a baka babin ka rantse akan za ka yi adalci. In kana musulmi ne za a baka ba mu magana zaɓen za ka sanin ba ma magana APC don mun shafa yafinta.
A ya mutum na riƙe da ƙwallon mangoro kuma dan kawai kana matsayin kuda mai bin ƙwallon mangoron kuma sai ka ɗauka cewa ita kuma za ta ƙyale ka har ka fuske ƙwallon mangoro a gabanta? Ita bacci take ko gyangyaɗi?
Ina gaya masu riga su yi barci, ba su ma san inda suka dosa ba. Wallahi APC a ƙasar nan ba ta ma san inda ta dosa ba. Ka ba ta ɗan lokaci, yanzu nan da cikin wannan watan da muke ciki, 18 ga wata, za su fara congresses na zaɓen mazaɓu. Da sun gama su tafi na local government. Tun daga nan ma za ka tabbatar da abin da nake gaya ma gaskiya ne. Ta riga ta rune, ta tafi, yanzu kama kama suke.
Kana ganin cewa jam'iyyar nan taku ta PDP da yawa gwamnoninta sun aje mukamin sun shiga jam'iyyar APC, kai kuma kana ganin cewa ai APC ta mutu, bayan kuma ga gwamnoninku suna ta sun dafa kiya suna ta rugawa da al'ummar suna shiga wannan jam'iyya mai riƙe da mulki a yanzu.
To da nawa aka yi? In baka manta ba, grassroots su ne suke zaɓe, kuma har yanzu suna nan suna kallo da idonsu.
Duk da ƙarfin da gwamnoni ka sani cewa gwamnoni fa suna da ƙarfi a jihohinsu, suna kuma da bakin faɗa, kuma suna da abin faɗa, kuma suna da ƙarfin aljihu da na baki da na jiki da sauransu. Kuma kai kana cewa ai dama ku kana nufin kuma a shirye kuke kenan, duk da yake wasu gwamnoninku sun tsallake sun koma jam'iyyar APC.
Allah ya gabata, in baka manta ba, akwai gwamnonin da suka tafi su je su tafi su yi takara a kada su, wanda yake ba shi da structure a ƙasa ma ya zo ci zaɓe, tunda ka tabbatar da cewa masu sun ce yin zaɓe. Yanzu gwamna nawa ne ya zo ya tazarce ta gagare shi? Gwamna nawa ne ya gama zai ba wanda zai karɓe shi ya tafi neman sanata ya rasa ta rasa ya rasa gwamna?
Haka ne.
Yan Najeriya ban kan gula ya waye ba.
To da ta sha kunu.
To kuma.
To, Malam Aminu Musa Gumel, kila masu sauraron mu za su zo su ji ƙarin hujja na ganin cewa abin da kake faɗi akan shugaban hukumar zaɓe na INEC. Su suna wasu ƙungiyoyi, musamman ma na Muslim Public Affairs Center, tana da fargaba cewa ba tana zargin shi ne akan rashin ƙwarewa akan aiki ba, a'a, tana tunanin ba zai mata adalci ba, zai bai al'ummar ƙasar nan musulmi da kirista adalci ba. Shin kai me kake gani akan wannan furuci nasu?
Abin da suke yana kan hanya, domin a duk lokacin da mutum yana abu, in ba a farkar da shi ba, ba zai gane ba, ba zai tsaya akan hanya ba. In aka bar shi aka sai ya ga daji ya yi abin da suke so. Amma yanzu dole ne ya tsaya da kafarsa, ya yi wa ƙasa aiki, ya yi zaɓe domin a yaba masa.
Don a ce gwanda da aka yi.
Yawwa, ai in ka tuna Jonathan yana kan mulki, Jega a matsayinsa na shugaban Zaɓe na ƙasa.
hukumar INEC.
Ai kaga abin da ya kasance. Ana tunanin zai wa gwamnati aiki, ba zai tsaya abin da ya ba, amma da jam'iyyar adawa ta ci, ya ɗauka ya bata.
Haka ne.
Shi ma duk irin wannan barazanar ya fuskance ta. Amma da ya tsaya da kafa sai aka yi.
To kana ganin wannan ma, to bari in baka amfani da wannan dama a matsayinka na ɗan farar adawa ga dukan alama. Dan ba bakar adawa kake ba, farar adawa kake, kuma shine ake so yanzu a riƙa yi a ƙasar nan na fahimtar juna. Da za a tambaye ka shawara, Aminu, a matsayinka na ɗan adawa, farar adawa, a wani yin shawara zaka ba a Professor Amupitan domin ya tabbatar ya kai bantansa?
Gaskiya shawarar da zan bashi a matsayin duk mutumin da nake gaya ma da ba cewa ya riga ya haura 40 ya tafi 50. To ya tsaya zama cikakken mutum. In aka baka tsaron abu yadda aka baka a tattaki haka.
Kujerarka da kawo ka riƙe biranka, ka tsaya kai duk abin da ya kamata ka yi domin duniya ta yabe ka. Ka kuma samu sakamako mai kyau.
Haka ne.
Yawwa.
To, Malam Aminu Musa Gumel, muna godiya da wannan gudunmuwa taka.
To, Allah ya saka da alheri da kai.
Amin, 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 amin.
Allah ya ba mu nasara akan, Allah ya dora mu akan su.
Amin.
Yawwa.
Abin da kake so ka ji kenan. Ai shi yasa na ce kai dan farar adawa ne.
Sai to ai yaba kyauta tukuici.
Haka ne. To, Allah ya ka mana mafita.
To, amin, amin.
Yawa. To Malam, kaji shi inda ya karkata, duk da yake shi dan jam'iyyar adawa ne, ko da yake dan farar adawa ne ke kira shi dama tun asali, cewa shi yakan dan dubi abu ya dan kamanta adalci a tsakanin bangarori biyu, inda wanne kawai zai kila zai je kawai ne ya dinga kwararo tofin alatsi ne. To amma shi kaji inda ya fuskanta, cewa a bashi dama ya gwada, saboda a baya har ma ya ba da bayani ga abin da ya shekara ta 2005 a lokacin a 15 lokacin da Buhari ya shiga mulki, aka ɗauki mulkin aka bashi, duk da cewa jam'iyya mai riƙe da mulki tana ganin cewa ita ne fi cancanta, kuma babu abin da bata yi ba, amma dai kamar yadda ya faɗa, ya rufe idanunsa, ko kuma ce ya buɗe idanunsa ya ba jam'iyyar hamayya. To za ka in baka ɗan dama ka ta ce wani abu, amma kafin ka ce wani abu bari mu dan shakata mu dawo, saboda masu kallon mu a wannan tasha ta PNB su fahimci inda aka dosa. Muna dai tattaunawa ne akan ƙungiyar nan ta Muslim Public Affairs Center, wato ƙungiyar musulmi da take duba da wasu abubuwa na yau da kullum na addinin musulunci, wanda ta yi zargi, wato MPAC, wanda ta yi zargin cewa har yanzu fa tana kan bakanta cewa bai kamata shugaban hukumar zaɓe Professor Amupitan ya ci gaba da zama a riƙe mukaman madafun iko akan wannan hukuma ta zaɓe mai zaman kanta ba, saboda tunaninta ba zai mata adalci ba. Wannan shine muke tattaunawa a wannan shiri na siyasar Najeriya a yau daga wannan gidan talabijin na PNB. Kuma a cikin zauren muna tare da Honorable Hassan Said Hassan, ɗan jam'iyyar APC, kuma kun ji wani ɗan jam'iyyar PDP, Aminu Musa Gumel, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa. Amma bari mu je dan hutun rabin lokaci, za mu dawo mu ci gaba mu ɗora a inda muka tsaya.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa mu kai tsaye zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan, muna gabatar da shirin nan ne na siyasar Najeriya a yau. Kuma a wannan zaure muna tare da Honorable Said Hassan, ɗan jam'iyyar APC, da yake toho albarkacin bakinsa akan korafin da wannan ƙungiya ta Muslim Public Affairs a Center a turance da take korafi akan ci gaba da barin shugaban hukumar zaɓe, wato Professor Amupitan, akan wannan mukami da shugaban ƙasa ya naɗa shi. Kuma kun ji shi Malam Said Hassan ya fara bayani dalla-dalla inda yake bayyana cewa ai shugabannin ma da aka naɗa su hukumar zaɓe a baya su ma sun fuskanci irin wannan ƙalubale. To abin kuma sai ya zamanto shi ma kanshi ɗan jam'iyyar APC, Aminu Musa Gumel, shi ma ba ya kawo wani yarfe ne mai zafi akan naɗa shi Farfesa Amupitan akan wannan mukami ba, illa kawai yana ganin cewa A je a buga, domin su suna da ƙarfin gwiwa, suna da abin da za su yi domin tabbatar da ganin cewa sun lashe zaɓe. Da har ma ya bada misali da shugaban zaɓe a lokacin shugaban ƙasar nan Goodluck Jonathan, a lokacin yana shugaban ƙasa, kuma Jega ya ba ɗan jam'iyyar hamayya wannan mukami bayan wato wannan sakamakon zaɓe ya nuna cewa jam'iyyar hamayya ita ce ta lashe zaɓen. Don haka ba su da fargaba a kamar yadda shi Aminu Musa Gumel ya bayyana. To dama ina so in ɗan ji abin da ka yi sharhi akan abin da Aminu Musa Gumel ya bayani kafin mu ɗora.
To alhamdulillah, Gumel ya yi magana masu muhimmanci kuma masu nagarta, domin ka duba kamar yadda ya magana, Professor Attahiru Jega ya zo INEC ne a 2010, a inda aka yi zaɓe na 2011. Ya samu ƙalubale sosai lokacin da Muhammadu Buhari ya koma jam'iyyar CPC, yana da ƙuri'a miliyan 12, inda Jonathan ya kayar da shi da wajen ƙuri'a 19, a miliyan 19. So kaga wannan lokacin da ya yi announcement ɗin cewa PDP ta ci zaɓe, ai kaga har waƙa aka yi masa, aka dinga tsine masa a arewacin Najeriya.
Haka ne.
So irin waɗannan abubuwa, misali kamar yadda shi Gumel ya wannan maganganun, zaka ga cewa dole shugaba idan aka baka wani Mukami, so dole ka ga an fito an ja maka kunne, ko jan kunne ne, kamar yadda Gumel ya magana, wani jan kunne ne a gare shi dan ya ɗau hanya, ya ɗauki turba mai kyau, kuma ya tsaya da ƙafafuwansa ya yi abin da ya dace.
Mukami. Ƙalubale,
So saboda haka zai ga cewa wannan ba shugabanci ba ne na ɗalibai ko shugabanci ne shugabanci irin na kotu, wannan shugabanci ne na ƙasa wanda za ka riƙe, kai ne determining factor na waye ya ci, waye bai ci ba, saboda kaman kai ne referee wanda za ka yi deciding na cewa wannan shine ya ci. So saboda haka abu ne wanda dole sai ka jajirce. To yanzu kamar yadda za a yi zaɓe a birnin tarayya Abuja na council ɗinnan nasu, tunda su ba local government ake cewa ba, an ce babu local a Abuja, sai dai area council. To wannan shine kaga a yanzu ne za a ga shirin da yake yi, ko wata 'yar ƙaramar jam'iyya al'umma sun sa mata ƙuri'a, za ka ga cewa zai iya yi ya danne jam'iyya mai ci ya ba wata jam'iyyar da ta ci. To a nan ne za ka
Wato zai zama wannan zaɓe da za a yi a ranar 21 ga watan nan da muke ciki shine zama to zakaran dafin gwaji.
Da muke
To amma na lura ma shi Aminu Musa Gumel kamar yana nan tare da mu bai gushe ba. Zan so ya dan ce wani abu akan wannan batu da kai. A Malam Aminu, kana tare da mu?
Ina tare da kai, hukuma.
To da Allah gashi ya bullo mana da wani abu wanda yake na san kuma kai kana da ɗaya daga cikin masu fafutukar ganin cewa sun sami nasara a wannan zaɓen. Kuma gashi ya ce wannan zaɓe da za a yi na ƙananan hukumi a yankin babban birnin tarayya Abuja shine zakaran gwajin dafi na sanin irin adalcin da shi Farfesa Amupitan da ake wasu suke tsoron ba za a samu ba. Kai ya ka dubi wannan al'amari da wannan magana da shi a Honorable Said Hassan yayi, dan jam'iyyar APC ne dai?
Eh, ai daga duk na san daga wannan tafiyar yake.
To.
Gaskiya ina Abuja ba jiha ba ce wanda gwamnoni suka yi karan tsaye su taka su wuce. Abuja kuma gari ne na wayu waɗanda suka san ciwon kan suka san me suke. Zaɓe dai a yadda muke ganin sa Abuja, in dai shugaban zaɓe na ƙasa zai tsaya adalci, ina ga zuwa ƙarfe 4, 5 na yamma zai ba APC PDP sakamako ta area council gidan nan gabaki ɗaya, domin a ko'ina APC ma suna iya yawo ne su campaign.
To.
Ai ba sa iya. PDP ne za ta ga inda take so ta fito. Ni ba yanzu a matsayina na local government vice chairman, wallahi sai kai 12 ban shiga gidana ba, amma duk inda ne gama kai ni wuni nake akwai ba na iya cin abinci saboda magoya baya da Allah ya bamu a kowace area council.
To, babu laifi idan ka wasa gwaninka, babu laifi idan ka ce jam'iyyar ku ita ce akan gaba. Amma su ma da za a ba su dama kamar da ka samu, kana ganin ai su ma za su iya cewa wani abu kuma fiye da abin da ka faɗa. Kuma an ce ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Allah ya kai mu rana 21 mu gani shin abin da Aminu Musa Gumel yake faɗi haka ɗin ne ko kuwa Ba haka bane, amma ba dai manufar shirin shine mu gane cewa shi shugaban hukumar zaɓe na ƙasa zai ma al'umma da PDP da APC da Labour da SDP da kowa zai musu adalci wajen faɗin sakamakon zaɓen abin da zai faru a wannan rana ta ranar 21 a zaɓen ƙananan hukumi, domin kamar yadda shi Sa'id Hassan ya faɗa cewa wannan zaɓe da za a yi na ƙananan hukumi shine gwajin zakaran gwajin dafi na ganin cewa ko mutum shi wannan shugaba mai adalci ne ko a'a. Ban sani ba ko ka amince ka yarda da shi akan wannan batu.
To ai Abuja dama gari ce ta PDP har gobe. Kuma su sun riga sun sani, sai dai su haƙuri. Zaɓe dai in ya riga ya zo, kamar yadda nake gaya ma, ƙuri'a in ta kai ƙuri'a, a ce ai wani inconclusive ma bai taso ba, ba zai yiwu ba.
To.
Kai ne kana da a lokacin kuma ɗinka kana da ƙuri'a 50,000, kamar jam'iyya ta PDP ta samu 40. To ina magana a zo ana duk abin da za ka murɗa ma ba zai murɗa ba. Duk wanda kalkalin da za ka yi ba zai ba. Abuja garin PDP ne, nan dai Abuja kawai sai dai su haƙuri. Allah ya riga ya ba fita.
To shikenan. Muna godiya Malam Aminu da Musa da wannan gudunmuwa da ka bayar. Allah ya saka da alheri. Kuma Allah ya kai mu wannan rana ta 21 domin mu gani cewa wannan batu da ya kawo na batun jam'iyyu a nan yankin Abuja, na tuna da wasu kiraye-kiraye da wasu shugabannin al'umma suke yi ma al'umma cewa a tabbatar an gudanar da wannan zaɓe a cikin lumana, ba a yi amfani da wasu 'yan bangan siyasa domin su tayar da hankalin jama'a ko su kawo fitina a cikin lokacin zaɓe ba. Kana ganin me za ka iya cewa dangane da kira ga shi shugaban hukumar zaɓe domin ya tabbatar cewa an tanaji jami'an tsaro, an tanaji ma'aikata da za su yi, kuma an baiwa masu sa ido akan zaɓen daga ƙasashen waje, cikin gida da na ƙasashen waje dama domin su sakata su wala, su tabbatar sun ba al'ummar ƙasar nan da na duniya baki ɗaya, tunda kamar yadda ka bayyana wannan zaɓe shine zai zamanto zakaran gwajin dafi ga shi wannan shugaba da ake cece kuce a kansa?
Gaskiya ne wannan, alhamdulillahi, ya fara ma tun farko a cikin farkon watan Janairu ya dinga ba da awareness da ana ta faɗakar da al'umma a gidan rediyo da talabijin, domin ni na sha jirin shirye-shirye wanda ake yi na ita Hukumar zaɓe take yi.
Hukumar zaɓen.
Akwai mai magana da yawun shi professor, wata mace ce ta nan Abuja, tana fitowa duk tana wayarwa da jam'iyyu wanda ba su ga jadawalin sunan jam'iyyarsu ba a ballot paper, wanda kuma ko sun je ba a fitar da sunan ɗan takarar ciyaman ɗinsu ba, suna ƙorafi kuma ana gaya masa wannan dalilan da ya faru. To wannan abin a jinjina masa ne, kuma abin a yi alfahari da shi wannan shugaban Hukumar zaɓe.
Hukumar zaɓe.
Ba dare ba rana yana jajircewa, kuma Abuja guri ne mai tsaro sosai wanda sai ya yi deploying ɗin security sosai wanda za a ajiye domin a tabbatar da cewa an samu sahihin zaɓe, kuma ya zamanto ba abin da Malam Aminu Gumel yake magana cewa shi yanzu har ya riga ya zama shugaban Hukumar zaɓen, har ya ba da cin ya ba da.
hukumar zaɓen.
To kaga irin wannan shine ake samun ƙalubale a yanda ya magana ga baki ɗaya a jam'iyyar PDP ta riga ta ci zaɓe. So in aka samu akasin haka, kaga zai ga cewa kamar an zalunce shi ne ko ba a yi masa daidai ba, kuma zai iya fitowa gidan talabijin kamar zaka ba shi dama ya zo ya ce professor ba adalin mutum ba ne.
Bayan kuma dama ya ce a ƙyale shi.
Ka gani, kuma ya ce a ƙyale shi ya gudanar da abin da ya dace. To ina gani duk dai abin da yake faruwa, a adalci dai Abin a babban al'amari, abin da ake buƙata ya zamanto cewa an samu wannan adalcin gurin wanda ya ci zaɓe.
shine babban al'amari.
Kuma ina ganin insha Allahu a birnin tarayya Abuja, a wannan zaɓe da za a yi na 2026 ya sha bamban da sauran zaɓuka da aka yi a baya. Domin akwai
Me bambancin? Me yasa bambanta su da na da?
Yawa, akwai jam'iyyu da suka fito wanda akwai mutane wanda suna da al'umma. Ba za ka ce ko da ba Suna da magoya baya.
Suna da magoya baya.
Ko da ba nagartarsu ba ta fito yadda ake ya kamata ba, amma akwai magoya baya. Kamar jam'iyyar SDP da ka gani, akwai wanda popular mutum ne Wanda MC Tagwaye, wanda shine yake wannan wasan barkwanci na Muhammadu Buhari. So al'umma suna ɗan sansa saboda wannan. Sannan kuma akwai jam'iyyar SDP da take da fushi na jam'iyyar APC. Za ga yawanci duk mutanen APC ne wanda ba a yi musu abin da suke buƙata ba, Adalci ba, suka koma wannan jam'iyyar ADC.
suka ba musu adalci ba. Ko in ce ba kai musu adalci ba.
Yawa, to ka gani.
Tunda kai ma dan cikin gida ne.
To ka gani, sannan kuma ita kanta jam'iyyar PDP da Gumel yake magana, a shi shugaban minista na babban birnin tarayya Nyesom Wike ya riga ya ragargaje wannan jam'iyyar, kuma shi abin ƙalubale ne a gare shi a ce jam'iyyar PDP ta kawo kansila guda ɗaya a cikin waɗannan area council ɗin guda shida.
To ai dan jam'iyyar PDP ne.
Eh, a to ai dan ya wanke kansa, ai yanzu ba ya sa riga APC ba. Amma Abdullahi, ka san wannan fa.
Eh, na sani.
Yawa.
Eh, na sani, amma wai ina ganin bai laifi ba idan yayi.
Ai ba zai, dole yanzu abin da ya kamata ya wanke kansa.
Yana nufin Kana nufin cewa ba zai baya wa Professor Amupitan a yi adalci ba a zaɓen kenan.
Zai bari a adalci. Adalcin da zai sa a yi shine cewa kar ya kuskura ya bar kansila, ba ma mu zo mu ciyaman ba, ya bar kansila guda ɗaya na jam'iyyar PDP ma ya kawo
Eh, to amma ka san dama a tarihin Abuja dama jam'iyya ɗaya, kila shi Aminu Musa Gumel ya manta jam'iyya ɗaya, a'a, tun a daɗin ba a jam'iyya ɗaya ko ma wace ce ba ta tarbala shi jam'iyyun kansiloli da shugabancin ƙananan hukumomi duka guda shida ba.
A da Gaskiya ne.
A tarihi in za mu duba mu gani, sai an samu akalla ɗaya ko biyu, an samu haka kansiloli ma za a ɗan samu ɗaya ko mun kankantar su ana samu.
Gaskiya ne sosai.
Wannan wani yake nuna ma cewa a zaɓen Abuja ana kwatanta adalci, ba kamar yadda kaga gwamnoni a jihohi, ko kai ɗan APC ne ko PDP ne ko ma wace jam'iyya, lashewa suka yi gaba ɗaya, ko kansilan ba sa bari.
Gaskiya ne.
To kaga in haka, kaga kenan ashe a dama Abuja tana da tarihi ɗan kamantawa.
To wannan tarihin na kamanta, kaga akwai kaman Wuse Ward, akwai lokacin da CPC ta ci Zainab Buba Yawwa, to irin wannan abin.
Eh, a Galadima haka.
Amma yanzu a wannan lokaci, kamar yadda Gumel ya magana, kan mage ya waye. So saboda haka ita jam'iyyar PDP ba za a yarda cewa matacce ya taso ba ya yi wani abu. To za a san cewa har yanzu yana da rai. Shi kuma ya jawo ma kansa da za a sake kurmushe shi.
Shiwa.
Shi ita jam'iyyar PDP. Ai jam'iyyar PDP ai yanzu ana maganar demokaradiyya a Najeriya. Ba ma maganar jam'iyyar PDP. Dan domin Nyesom Wike ɗin ma ga baki ɗaya yanzu ma tana kotu. Caccan ɗinta ma in banda daraja da take da ita na in ka ga dai an yar da tsimma, zaka ce eh, wannan tsimma ne. To PDP zaka ce eh, akwai ta a raye. Amma an kurmushe ta, an kashe ta, an kai ta kotu. Duk jam'iyyar da kaga an ɗauka an kai ta kotu an ajiye, to ƙarshen ta ya zo. Saboda haka yanzu Nyesom Wike shi kansa is a threat a gare shi ya gaya Asiwaju cewa wai jam'iyyar PDP ta kawo kansila.
Ah, to amma shi ya naɗa wancan shugaban da shi Aminu Musa Gome yake cewa a ƙyale shi akan mukaminsa, a bari a je a fafanta. Kaga kenan su suna da NPDP suna da ƙwarin gwiwa na cewa A cewa shi shugaban hukumar zaɓe da muke magana a kansa, maganan matsayinsa na adalci, ana tunanin ashirinsa, su 'yan jam'iyyar PDP suna da ƙarfin hali, suna da ƙwarin gwiwa cewa zai musu a wani abin kirki, wanda kai ma da kanka ka ce ai shugabanni da baya ma sun fuskanci irin wannan ƙalubale da shi Professor Amupitan yake fuskanta a yanzu.
Ai ƙwarin gwiwa da ka gani.
To ya za mu kwatanta wannan matsayi naka akan wannan al'amari?
Matsayina mataki-mataki ne. Sai an haɗa ƙuri'a. Profesa zai yanke hukunci.
To sai an gwada akan sannan ƙwarai.
In akwati, shi akwati shi yake determining din winning election. Akwatinka, idan yanzu ni da Malam Musa muka yi magana, muka yi magana, sai mu tsaya mu ce to mu haɗa akwati.
A haɗu a nan ne za za a gwada, kowa ya gwada ƙarfinsa.
Akwati shine zai shine zai gwada da ni da shi wane ne zai iya cin zaɓe. Shi kuma profesa a nan ne zai yi adalci, zai nuna cewa ai wannan dama ta riga ta mutu, wannan shi a raye yake. To za ka kashe rayayye ka tada matacce, an kaga ba zai yi ba. Wannan shi ne kuma zai zo ya jawo kujerarsa ma duka ɗaya ce a adalcin da ake zargin ka da gaske ne, ba za ka iya wannan adalcin ba. Amma wanda ya mutu an san cewa matacce ne, yana na a kwance a mace. To in ka kashe shi ka karasa ma kashe shi, za a ce eh, dama daidai ne, wannan matacce ne.
Amma a cewan jam'iyyar APC kenan.
Wannan
Mai riƙe da ƙwallon mangwaron.
Wanda aka yake, Malam Abdullahi, abin da ka gani shi za ka yi, what you see what you believe. Gashi abin da muka gani. Mu dai mun san jam'iyyar PDP tana cikin wani irin ha'ula'i.
To ga rayayyen jam'iyya.
To amma fa har yanzu
Ka san mai kalangun ma fa mai kalangun ma dan jam'iyyar PDP ne.
Abin da nake cewa.
Amma aka dawo da shi.
Abin da nake cewa, aka dawo da shi, kai magana.
Aka dawo da shi jam'iyyar APC.
Ba shi ya dawo da kanshi ba kenan, dawo da shi aka yi.
Ai ita siyasa 'yan zamba ce.
A Kana ne jam'iyyar APC ta zambaci PDP kenan.
'Yan zamba ce. Ai yanzu idan Malam Musa Gumel ya jajirce, aka ga jajircewarsa, Wike ma zai iya kira shi, zai ce, "Ka gani, ka rufa min asiri, zo in sa ma hula ta jam'iyyar APC, ka bar wannan rigimar da kake yi." To wannan ina ganin shine abin da duk wanda ya fi jajircewa.
Wannan kuma shine adalci.
A ai ba a zo magana professor fa, wannan adalci ne na jam'iyya, amma professor shi zai yi adalci ne gurin ƙuri'a. Shi ba mu zo ba.
To wancan kana gaskanta wancan zargi da ake masa kenan cewa ba shi zai ji kunyan ya ce ga ma wata jam'iyya ta adawa ta kawo kansila. Kuma gashi dama ana zargin sa, ana wasu kungiyoyi har da na addinin Musulunci suna ganin cewa dama ba zai yi adalci ba.
Yanzu shine fa misalin da na baka. Matacce da rayayye. Yanzu professor me ya kamata yi? Zai ga matacce fa kuma ya tada shi. Ai kaga adalcin kawai guda ɗaya, ka sake karmusa shi, ka rufe shi, kar ma a ji labarin.
Wato tsaya mu gani, kar Malam Aminu ya ce ba mu mishi adalci ba a wannan shiri.
shikenan.
Malam Aminu Musa.
Ina jin ka.
Je wato me zaka ce a gurguje dan lokaci ya zo ya kure mana?
Gaskiya duk da lokaci ya ƙure, ai ya ba kansa amsa da kansa.
Cewa?
Mataccen zai kashe mai rai. Kaga yanzu ya ɗauko maganar Christopher Mai Kalangu. Ya ce an roƙi arziki a bayi aran sai dawo APC ya yi takara. Mun bashi. A sun san ba kayan su bane. Kuma ya ce jam'iyyar suna kama karya.
Na?
Domin yanzu ga duk waɗanda aka kama karya, wani ya tafi SDP, wani ya tafi mecece mecece. To kaga magana da nake gaya ma, ban yi magana don son rai ba. Ina mai tabbatar ma yanda na ce APC ta mutu a Abuja, matacciya ce. Ba wai magana mai rai zai kai mai matacce ba ne.
To shikenan.
Kuma magana da yake akan ministan Abuja, ai ba dan APC ba ne, still dan PDP ne. Mu muna son kayan mu, mutum ne mai adalci. Kuma a zaɓen nan zai adalci domin ya kau da kan zai tsaya wanda ya ci zaɓe bai. Shi yasa muke da confidence ɗin za mu yi 6 over 6.
Ba za ma ku rage ko da kansila ba.
Rage musu biyu, amma a wannan lokacin biyun ma ba za mu ba su ba.
To yanzu kun canza wando.
Kirari APC ba, kana ji na, kirari APC ba, saboda suna da gwamnati wai inda suka zagaya su cewa a ba mu a huta, kowa zai ba ku a huta.
To wannan dai daga bakin ka muka ji.
Kira lokacin su ne, kirarin su ne.
To muna godiya da wannan lokacin ya abin nan, kila nan gaba za mu sake neman gudunmuwarka. Muna godiya Malam Aminu Musa Gumel, muna godiya da wannan gudunmuwa taka.
Allah ya saka da alheri.
To madalla.
Ka ga mun da ɗan uwana. Dan adawa, dan ni da ɗan adawa.
To alhamdulillah, yana jinka, yana kuma ganinka. Yau mun gode. To jama'a masu kallon mu a wannan shiri na siyasar Najeriya yau, kun dai je da muka tattauna har ma muka taune. Kun ji batutuwan da aka yi da dukkan irin gudunmuwar da kowa ya bayar, musamman ma shi a Honorable Sa'id Hassan wanda muke tare da shi a wannan zaure, da shi kuma Aminu Musa Gumel wanda ya ba da gudunmuwarsa ta wayan tarho kamar yadda kuka gan shi, kuka ga hoton shi kuma kuka yana magana domin bayar da gudunmuwarsa da kare nasa gwanayen. Don haka a madadinsu da kuma hukumar gudanarwar gidan talabijin na PMB da ba mu dama muka gabatar da wannan shiri a daidai wannan lokaci. Ni Abdullahi Umar Barbai nake cewar sai wani jikon.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.